A ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano ke yi domin tabbatar da matsalar tsaro da jihar ke fuskanta, ya sa gwamnatin jihar ƙarƙashin ke ƙoƙarin sanya kyamarori a jihar. Wani masanin tsaro, Detective Awal Baladir Minya, ya bayyana cewa wannan ƙuduri abu ne mai kyau da zai taimaka wajen ganin an magance duk wata barna da ake aikatawa, wanda hakan kuma zai sauƙaƙa aiki ga jami'an da ke kula da harkokin tsaro a jihar. Fatima Adamu Aliyu na da ci gaban rahoton.
Detective Awal Baladirmin Iya ya ce sanya kyamarori a manyan hanyoyin gadojin jihar abu ne mai kyau da mahimmanci ga mutanen jihar.
To, sanya kyamarori a manya-manyan wato gadoji na jihar Kano da kuma strategic location, wato waje masu muhimmanci da mutane suke mu'amala da shi ko suke amfani da shi a jihar Kano, yana da matuƙar muhimmanci kuma yana taimakawa harkokin tsaro. Saboda harkokin tsaro yawanci yanzu an daina yin sa manually, wato irin da ake irin na da tiƙa-tiƙa, wato ana yi ne na zamani, modern one, ana amfani da equipment, sophisticated equipment, wato kayayyakin aiki na harkokin tsaro na zamani suna rage wato wahala da aiki wajen gudanar da harkokin tsaro. Sannan ana samun sauƙi wajen gano kowane irin bayanin abin da ya faru, ko da mutum bai so ba, wannan kayayyaki suna amfani da su. Amma abin da yake ba da matuƙar problem shine maintaining, yanda za a kula da su, a kiyaye su, kuma a tabbatar an yi amfani da su yanda ya kamata. Wannan shine yake fin wahala, ba wai sawar ba, a'a, yanda za a kula da su, a yi aiki da su yanda ya kamata. Saboda da yawa, wasu da yawa daga ciki, idan gwamnati ta saka kaya ta siya, to wajen maintaining, yanda za a kula da su da abubuwa, ana samun matsaloli da yawa, ana samun sabotage, wato gurgunta abun ta kowace irin hanya, ko ta siyasance ko a ilimance, ko kuma a gurgunta shi da gangan da ganganci.
Mun kuma ji ta bakin al'ummar gari, inda su ma suka nuna goyon bayansu akan kudirin da gwamnati ke ƙoƙarin yi na sanya kyamarori musamman akan manyan titunan jihar.
Gaskiya ne, wannan abu ne mai kyau, sun yi tunani mai kyau, saboda abun da za ka duba, idan aka ce an sa kyamarori a guri, duk irin wannan ƙwacen wayoyin da ake yi da wasu harkar dai daba dai, in Allah da za a samu sauƙin abun. Mu muna goyon bayan hakan.
Alhamdulillah, hakan ma ya yi kyau sosai, saboda muna fama da matsalolin tsaro, musamman 'yan ƙwacen waya da ƙwacen babur a daidaita sahu. Don gaskiya muna fuskantar ƙalubale mai yawan gaske, amma wayannan kyamarorin tsaron da za a sa za su ba da gudunmawa sosai wajen kama masu aikata irin wayannan laifuka.
Shi mai laifi in ya tashi fitowa, ba ka san ta wani hanya zai bullo ba. To shikenan, ya ka sanar da shi cewa ka sa kyamara a wancan gadar da wancan gadar, sai a rabu da wannan hanyar, sai a zaga ya raka kasancewa ga inda ya bullo. Sawan yana da kyau saboda a samu mai laifi, in an ji an danna CCTV a kan mutum, ba laifi ba ne. Amma ina son su gane wani abu guda ɗaya: wannan maganin security shine aikin da ya kamata su yi a ƙasa.
Wannan dai yana nuni da tsarin sa ido da zai taimaka wa jami'an tsaro wajen bibiyar motsin jama'a da saurin kai ɗauki a lokutan gaggawa da kuma kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Fatima Adamu Aliyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.